Na Musawa, manyan baƙi 'yan gidansu da 'yan gidan sarautar Musawa, manyan abokaina waɗanda suka zo domin su tama ni murna, mai girma Alhaji Hamza Sule Faskari, kwamishina na environment, mai girma Injiniya Muntari Sagir, kwamandan Masari, mai girma Rarara da 'yan tawagarsa, mai girma Alhaji Hamza Mangal. In na dinga lissafin, wallahi karma in dai bari haka nan in ce dukkan manyan baki da suka zo, mune musu barka da zuwa, kuma muna fatar yadda muka zo lafiya, Allah shi ta da mu lafiya. Wannan rana rana ce ta farin ciki a gare mu mutan garin Musawa, saboda kusan shekara 55 mu da bamu kai wannan shekarun ba mu taɓa ganin irin ta ba, saboda Allah ya albarkace mu da sarakanmu waɗanda suka wuce a bayanmu da tsawancin rai da albarka. Kowane daga cikinsu ba wanda bai shekara 50 yana sarauta a Musawa ba, da Sarkin Musa Muhammadu Gidado da kuma magajin Musawa Alhaji Abdullahi Inde, dukkan mu iske su muka yi suna sarauta. Kuma Allah ya taimake mu muka zo da wannan shekarun suke mulkin Musa. Duk wani abin da ya shahi sarauta irin wannan wadda aka yi ta Daba baƙi ce gare mu, ba mu taɓa ganin ta ba sai wannan lokaci. Kuma Allah ya sani, yau mutan Musawa muna cikin farin ciki da murna, ba don komi ba saboda an ba mu sarki wanda muke so. Duk wanda ya zo shaida ne, ya ga santocin nan na Musawa, ba inda za a ce ba mace ko ba yaro ko ba babba wanda ke son wannan sarki namu. Muna gode ma Allah da ya azurta mu, ya yarda da mai girma gwamna da Sarkin Katsina suka yi mu wannan dace. Kuma na tabbata insha Allah wannan sarkin ba zai ba su kunya ba. Duk abin da ake zato, in Allah ya da wannan sarkin akwai shi da shi, musamman haƙuri irin wanda Muhammadu Gida da ya yi da mutanenmu, shi ma na tabbatar ta nan za a bi. Sauga ta arziki, kawo abubuwan arziki a cikin gari, wallahi na san tun da ya gane mutanen Musawa shi suke so, in Allah da babu inda za a yi ƙasa a gwiwa. Muna godiya ga Allah, muna ƙara gode maku ku da kuka ba da goyon baya tun lokacin da aka fara neman sarauta har ya zuwa yau da aka rantsas. Kamar yadda na sake ba da sallahu a baya, kuma yau ma zan ƙara maimaitawa, sarauta Allah ke yin ta, babu wani wanda ya isa ce shi ke yin ta ko shi ne kaza. A Allah ya ba Alhaji Bature, mu a garinmu da haka muka san shi. Saboda haka nan muna wata duk wani mai ɗan ƙalƙashi ƙalƙashi, ina maimaitawa, zuri'a gidan Magajin Musa sun ce ba su da haushin kowa, sun kuma yahe ma kowa. Duk wani abin da aka yi, kawai a zo a yi addu'a yadda za a yi Musa ta ci gaba. Babu wani dalili da zuri'a gidan Magaji za su ce suna da haushin wani, ko ma mi kai masu, ko da laihi irin namu ne na siyasa, magana ta wuce. Abin da muke fata addu'a Allah ya ji kan Magajin Musa. To in ma sun ce za su ji to haushin mai Musa da ta kuce ka yake, ko da ina ya fito, ko ta ina za ka buga, in ka ce za ka yi gida cikin Sabon Gari ko ƙasar Sabon Gari dai kana ma, balle in ka zo na inda magajin garin yake, balle kuma in ka ce ka yi in yan rando ka ce dai talakan gidan Magajin Musa. Wannan mulki mu riƙa cewa kwamma da aka yi. Kuma kamar yadda waɗanda ban sani ba, nike zan dan ba su, kila akwai baki da suka zo daga wurare daban-daban, kila za su yi tunanin me ya sanya yau mutanen Musa suka yi to kwai da kwalkwata suna murna gidan Abdullahi Inde kamar bai da makiya a garin Musawa. Ni dalilai na yan karamar ƙuruciyata da na sani zan iya kawo biyu zuwa uku, saboda ni na san Magajin Musa da ƙarshe-ƙarshe kusan shekara 20, ban wuce da shekara 20 ɗin ba, kuma lokacin na san shi, lokacin kuma na yi alaƙa da shi, kuma lokacin duk wannan Musa iri na ne wannan shekarun wanda muke nan Suka yi alaƙa da Magajin Musawa. To lokacin sarauta, Magajin Musawa sai da ya zauna shi malmakin ka kai masarauta kuɗi, Magajin Musa ke ba talaka kuɗi. Magajin Musa bai iya gane mutumin da ya biya ma Makka a cikin garin Musa da kewayenta. Magajin Musa bai iya gane masallatai, islamiyoyi, abubuwan arziki, ko kuma waɗanda suka yi alaƙa da shi shekara, wasu ma iska muka aka ce a'a, akwai wannan ma wanda zan ba da misali, wani ɗan kuru, an ce ya taɓa kawo Magajin Musa kyautar ice ana ɗari. Ran nan ya zo ya gaishe shi, ya ce to wannan kyautar ice na tuna da ita, bana da kai za a sauke farali. Irin wannan wadda ɗan garu wanda ke kai Magajin Musa ruwa sai da ya gina mai gida na bulan siminti. Wayanda duke alaƙa da Magaji, yaran shi da wanda ya gada da wanda suka iske, babu wanda Magajin Musa ko bai mai gida ba ko mahaifiyar shi. Wallahi tallahi yanzu in ta ce ma za ta ƙirga ma masallatan da ta yi a ƙasar Musa, ƙarya ne. Islamiyoyin da ta gina da kanta, kai har makabarta ita ta kirkiro da sayan tuka ne a makabarta a je a kusan shekara 20 da suka wuce. Rijiyar mu ta Marke, tun muna wahalar ruwa a Musa a nema mu dariya, ita ke ɗaukar ɗawainiyar gyaran ta ba ta da ka sani ba. Duk ayyukan da ka sani kewaye makabar, ba ta da aikin hori, ba ta da na baki, kullum abin da ta samo ga 'ya'yanta a abauta ma ya za a yi Allah ya samu wani abu. To ya za a yi bayan ta ya lalace? Shi sun ya ko da aka rera aka yamutsa aka ce wai ana neman sarauta da bature, na ce kai bari in bi mai cin. Wallahi duk wanda ya shuka alheri bayan shi ba ta lalacewa. Wayannan mutane kawai ina ba da labari ne ba dan nan yan cikin garin Musa, saboda duk labarin da zan ba da sun yi ni sani. A wayanda suka zo daga waje kawai in ba su labari cewa wai tun da sai suke ganin mutane suna ta kaiwa da komowa don wannan zuri'a. Me ya jawo haka? A dalilin kenan iyayensu ne suka shuka abin arziki. Abdullahi, inda mu dai da muka taso, ni dai dan shekaru na da na ɗiban ma ban san mai gari ba ko magajin garin da ke da kyautar shi. Ka je in ma shari'a kake kai da an je an kai ka wurin ƙasar da sai ka dawo da wani abu. Ya yi ma shari'a ya baka rashin gaskiya, in bashi ne ya biya ma, ko ya sanya a biya ma, ko ya duk abubuwan da za a yi na arziki. Abdullahi inda ya yi mu, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi. Mahaifiyarsu kuma da ke da rai, Allah ya ƙara mata tsawancin kwana masu albarka. Yau dai gurinta ta hito daga gidan sarki, ta auri sarki, ɗanta ya zama sarki. Alhamdulillahi, hajiya, addu'o'i da fatan alheri da abin arzikin da kika yi yau ga kawai lahira za ki ta gobe. Alhamdulillahi, gurin ki ya cika. Duk abin da ake yi mu dai muna nan muna maki fatan alheri. Dan duk inda ka ganta, ba dan kada in cika baki ba, ayyukanta in kana neman ka ga aljanna da kaga inda suka tsaya nan. Duk qualities da ake badawa ta shika shikai da wani abu da ake cewa dan aljanna sai yayi kaza, to ka je ga hajja ka ga irin wannan abubuwan. Allah shi kara mata tsawon rai mai amfani, Allah kuma ya kara mata lafiya. Mu kuma Allah shi kara ba ku danƙon tahiya. Da na ce maku da aka rera neman sarauta na bi mai cin, a'a, yau Bala na godiya ga Allah, Allah ya azurta ni da ɗan shekaru na, irin magana da ɗan karin magana ke cewa na iya ruwa na iya taɓo. Mun iya siyasa, mun iya ta neman saraki. Allah duk ya ban sa, ana kuma gode ma. Ni ma in gobe zan koma ga mahalicci na, a gidan Magajin Musa na biya su bashi, saboda bashi suke bi na. Kunya ta hana in biya kwanaki, yanzu na biya. Ban da ko naira 5. Wata rana Magajin Musawa na je gaishe shi, ce Alhaji Bala. Ya ce kai ma haka ne nake ta ce ma Alhaji, ashe ma baka je ba. Bana ka shirya za ka je aikin Makka. Wallahi ran nan babbaci ba, saboda ina tunanin ta ina ma Makka za ta samu. Lokacin muna hau ice muna kwadago. Ya ce min wai zan je Makka. Na ita kakabi na ta tunani. Na zo na ce ban hiɗi ma kowa, amma dai bari in daure in ƙara ganin tabbacin wannan maganar. Magajin Musa ya haura ma shekara 80. Wannan magana in ya maimaita ta gobe to gaskiya ce, in kuma tsuwa ne na ɗaga ta. A da sahe ya tara dangi da yan uwa.
Ya ce Bala ɗin nan na ba shi kujerar Makka, ko na mutu a fara ware kuɗin shi kafin a raba gado. Daga ran nan murna ta kau, na san ya bo wasiya ga 'ya'yan shi, kuma dole a cika min wannan wasiyar da aka yi. Sadda za a fara biyan kujerar Makka, mai girma magajin Musawa duk ya zo nan gari ya ce a haɗe da tawa, tunda yana biyan wajen guda 30 zuwa 50 a nan garin. A magajin Musa ce duk ko ban sanya haka ka biya ma Bala ba, ni ne na ce zan ba Bala, kada ma in ta lahira ku yi mai gori. Ni ya rubuta mace ka ce Bala Makka kake zo ko kuɗinka? Aka kira mai aka rubuta mai cika ya san hannu ya bani. A wannan lokaci Makka na 560,000. Aka ƙirga man cak ina ko in je Makka ko kuma in riƙe kuɗi na, kuma na ga muku lokacin kwadago muke da ice da wannan walolin. Amma cikin ikon Allah na je aikin Makka, na aikin Makka karɓaɓɓe, tunda na dawo wannan aikin Makka ma ni ban ƙara shan wahalar duniya ba. Duk abin da ake na wahala Allah ya kauda man shi. Saboda haka ni Makka da magaji yaman duk kyautar da zaka ce ka bada ita a duniya, to ta waccan kyautar, saboda ina ganin har kyautar da zaka ban yanzu waccan kyautar ce ta jawo ta. Na yi alfahari da wannan aikin hajji, saboda da na je daddagewa ne komi ake yana shiga a roƙa na roƙa, kuma har yanzu gashi tana biye da ni. Allah ya ji kan magajin Musa, Allah shi gafarta mai, Allah shi ƙara mazuri'a ta albarka. Kamar yadda na ce, jama'a mutanen ƙaramar hukumar Musawa, kun dai ga sarkinmu, kun ga hawa bana ma in za a yi hawan sallah can muka yi. Duk mai ƙaramin hakimi bana mu ma na ɗaya muke nema, saboda abin da muka yi shi za mu je mu maimaita Katsina, kuma shi za mu je mu ƙara ninkawa. A sai sarkin Katsina ya san ya ba mu sarkin da muke so. Duk abin da ake na sarauta in Allah ya yarda shirye muke, ko me za a yi mu yi. Mutan Musa, kada in cika ku da surutu. Manyan baƙi na da suka zo dalili na ina ƙara alfahari da ku, saboda ni da na gan ku na ga gwamnan mun tare Sagir, ko ka ga Hanza kwamishina wanda Masari ko tare sun san abin da ya ce, kuma duk gwamnatin Masari ba mai kyautar su, duk gwamnatin Masari ba wanda ya matsa ba ma na kusa da su ko kuma na kusa da Masarin irin su, amma yau sun albarkace ni, sun zo nan garin su yi ni za su kwana albarkacin sabon naɗi na sarkin Musawa. In ana maganar duniya yanzu Rara na ɗaya ne. In bacci mu ila abin nan bai cika mu baki, mun taɓa yin shata nan garin da sai mu ce shine shugaba na duk duniya. A yau shi ma ya taho da akalla mutum 40 'yan wasan Hausa na Kano wayanda ake ji da su, wayanda ke da wayar gani. Yau duk ɗan Musa ya gansa albarkacin sarkin Musa. Mai girma Rara, muna alfahari, muna godiya. Tarayyar mu da muka yi da kai ba mu yi ta a banza ba, mun ci gajiya tun daga mawaka ka sake ma sarkin Musa mu. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah shi mai da kowa gidan shi lahiya. Batun sarauta dai daga gobe an gama naɗi sai batun mulki. Wanda ya bi muna mai godiya, muna watan alheri. Mu mun san ma ba mu da karsashen, ba mu da wanda ba zai bi ba, komin girman wane ne, Allah da ya kita da mu lahiya. Na gode ƙwarai da gaske.
Wannan rana ba ƙaramar murna muka yi ba da Allah ya kawo mu wannan rana. Za mu miƙa godiyarmu ga Allah, kuma mu miƙa ga gwamnanmu Aminu Bello Masari, wanda da sarkin Katsina, wanda cikin yardar Allah da aka yi masu sunaye suka zaɓa mu wannan sarki, wanda sun san in Allah ya yarda zai riƙe jama'an Musa baki ɗaya, saboda ba shi kowa ya sani ta nuna mu ta hito fili wanda babba da yaro yana murna da naɗin nan da aka yi nashi, saboda haƙurin shi da hulɗa da jama'a. Muna roƙon Allah ya shige mai gaba, ya taya shi riƙo, Kuma mun tabbatar in Allah da ba zai ba kowa kunya ba. A ƙaramar hukumar Musa muna da yaƙini cewa insha Allahu sai ya jawo ma ƙaramar hukumar Musa ci gaba gagarumi wanda babu irin shi. Muna da wannan tabbas insha Allahu. Allah kuma muna roƙon shi ya taya shi riƙon wannan nauyi da aka ɗora mashi.
Alhaji Ilyasu Hassan Dawana.
Allah shi ke mai gaba. Muna fata kuma bakin maza da mata da 'yan gari wanda suka zo wannan wuri, wanda Allah ya kawo kowa wuri ga nan lafiya, muna roƙon Allah ya maida shi gida lafiya. Ubangiji Allah ya shige mu gaba, ya jagora, ya sa albarka cikin wannan masarauta da aka bada ta wannan garin Musa. Ubangiji Allah ya shige mu gaba. Mun gode, Allah ya shige mu gaba, Allah ya sa alheri.
Haife shi ne a 1967. Ya fara yin makarantun shi tun daga nan Musawa, wato nan Yaro Primary School. Sannan ya samu cewa Government College Kaduna, kuma ya yi Polytechnic ta Kaduna, kuma ya yi karatun digiri ɗin shi a ƙasashen waje. A yanzu haka a shanan aiki shi ne daraktan bincike, wato auditor kenan, a hukumar alhazai ta jihar Katsina. Sannan ma kafin wannan aiki ya yi aikace-aikace, misali a ma'aikatu da dama. Akwai Ministry of Education, akwai Housing Authority da sauransu. Saboda haka a nan wato sai Alhaji Sagir Abdullahi Inde, Sarkin Musa, suna nan muna tare da su. Wannan shine takaitaccen tarihin shi. Kafin sannan kuma dole mu san mu ƙara ma jama'a matashiya cewa ya hito ne. Sannan kowa kamar yadda ya sani, ya hito ne daga tsatson gidan Alhaji Usman Liman, wato Sarkin Musawa marigayi. Sannan kuma kowa ya san mahaifin shi Alhaji Abdullahi Inde. Haka kuma shi ƙane ne ga mai girma Controller General Koma Alhaji Dukku Abdullahi Inde. To wannan shine takaitaccen tarihin shi mai girma Sarkin Musa. Akwai
Ga Sarki Allah, wanda da ikon shi da yardar shi Allah ya kawo mu wannan rana, ya gwada mana wannan rana. Ina miƙa godiya, babbar godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Matawallen Hausa, Dallatun Katsina. Ina miƙa godiya ga mai martaba Sarkin Katsina, Alhaji Abdulmumin Kabir Usman, sarkin musulunci, sarkin adalci, sarkin zumunci. Ina miƙa godiya ta ga manyan kwamishinoni da suka halarci wannan wuri da waɗanda ma ba su samu ikon halarta ba, kamar yayanmu Alhaji Abdullahi Imam, wanda da shawarwarin shi da hudubobin shi Allah kai mu ga nasarar wannan al'amari. A godiya ta musamman ga dukkan al'umma da suka halarci wannan taro, manya da ƙanana, maza da mata. Ina gode muku, Allah saka da alheri. Makaɗa da mawaƙa da suka nuna fasaha su a nan, da godiya ga jami'an tsaro da al'umma gaba ɗaya, maza da mata da suka halarci wannan wuri. Ina miƙa godiya ga shugaban riƙo na ƙaramar hukuma, wanda shi ma ya ba da gudunmawa gagaruma wurin wannan al'amari. Ina ƙara miƙa godiya ga wakilin mai martaba sarki, shi da ya riƙe mana har Allah ya kawo mu wannan rana. A daga ƙarshe dole in miƙa godiya ga uban gayya, ci gari na kuma, wanda naɗe shi ranar ta, insha Allah naɗe shi ranar ta za mu ƙara taro irin wannan da ikon Allah. Alhaji Bala Abubakar, wanda shi ɗan gida ne, ɗan gidanmu ne. Saura kaɗan ma da ya kuma Bala Abdullahi Inde, ba wai Bala Abubakar ba. Ɗan cikin gida ne, duk abin da aka yi da nasarorin da aka yi tare da shi aka yi, Allah saka da alheri. Jama'a da suka zo daga nesa, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Ina godiya ga al'ummar Musawa da haɗin kan da suka bani. Da ikon Allah, insha Allah zan yi bakin ƙoƙari na, ba zan ba ku kunya ba. Wannan sarauta Duk za a ta zama gara da aka yi insha Allah. Na gode, na gode malamai da suka yi addu'o'i, Allah ya amsa. Ina godiya ga 'yan jarida da masu ɗaukar hoto da suka halarci wannan wuri. Jami'an tsaro da 'yan banga da civil defense da 'yan sanda da DSS da duk wanda ya ba da gudunmuwar shi, mun gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri, Allah ya kai mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya wannan gunduma. Na gode ƙwarai.
Godiya sarki yake. Sarki.